Mu taka tsantsan sosai, za mu tsaya mu kula da su insha Allah fiye da yadda muke yi da, saboda wannan abu kada sake faruwa.
Rahotanni na nuni da cewa ana samun karuwar safarar ƙananan yara daga arewacin ƙasar zuwa kudanci, lamarin da ke ciwa al'ummar yankin tuwo a ƙwarya. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
Ta ƙungiyoyin tsagerin yankin Niger Delta guda biyu sun ɗauki alhakin jerin hare-haren da aka kai kan bututun man Najeriya da ke jihar Bayelsa cikin makonnin baya-bayan nan. Ƙungiyar da suka bayyana kansu da LEND da kuma MEN sun ce sun kai hare-hare har sau uku daga makon jiya kawo yanzu kan albarkatun man na Najeriya, wanda da shi ne ƙasar ta dogara wajen samun kuɗaɗen shiga. A Najeriya dai, fadar shugaban ƙasa ta yi watsi da wasu rahotanni da ke cewa kotun Amurka ta umarci buɗe kundin binciken da aka tattara bayanai kan shugaba Bola Tinubu game da hannunsa a fadakalar miyagun ƙwayoyi cikin shekarun 1990. Sanar fadar a jiya Lahadi ta ce babu wani sabon batu game da kundin na FBI da ke a fili kusan shekaru 30, kuma ko alamu babu sunan shugaban Najeriya a kowane zargi da ke da alaƙa da miyagun ƙwayoyi. A jamhuriyar Nijar, ana zargin gwamnatin mulkin sojin ƙasar da sauya mafi yawan shawarwarin da taron tattaunawa kan makomar ƙasar ya gabatar mata, ciki har da su ke rantsuwar shugaban ƙasa a kan littafin addininsa da batun ƙayyade adadin ministoci da kuma 'yan majalisar dokokin rikon ƙwarya da za a ƙaddamar nan ba da jimawa ba. To sai dai Tahiru Gimba, ɗaya daga cikin waɗanda suka gabatar wa sojoji da rahoton wannan aiki, ya yi ƙarin bayani dangane da wannan zargi da wasu ke yi.
Duk abin da ka san mutane ta ce take sun ka iya. Jiha takwas a gare mu, kowace jiha, kowane ƙauye ya samu wakili wurin taron. Janar Tiani an ka ba shekara 5 ya jagorancin ƙasa, ya zan shugaban ƙasa yanzu. Mun shiga cikin demokarasiya ta fannin sabon sabon tsari. Mun san inda ke mana ciwo. Yanzu saura a aza hukuma babban kotun koli, za mu aza tare foundation. Mutane su saurara da an aza taron nan a gabanta ne zai ya kamata ya rance, ba gaban wani ba. Mun cakula wannan tsari na kotun koli na da. Kasa akwai masu ɗaukar takardun masu sa abin suka rubuta su sa cikin jarida. Ba su aiki da tabbas. Dama ce an kai yawan ministoci kai huce ministar 20. To amma kasan tana ɗaukowa fati fati an soke su na siyasa babu. Za a kawo kwamiti wanda zai nazari yaye ne ya za a yi tafiyar da demokarasi cikin Niger. Ai fati biyu zuwa biyar maximally bai wuce haka nan. Duk wannan an ci an tattauna an ci mishi an tsaida shi yana cikin kundi. Duk wanga an tsara sabon tsari ne an kai.
Kalaman Tahiru Gimba. Shugaba John Dramani Mahama ya kaddamar da wani shirinsa mai taken ciyar da Ghana da ke da nufin farfado da ɓangaren noma na ƙasar don samar da wadataccen abinci da zai ciyar da ƙasa da nufin daƙile barazanar yunwa da kuma bunƙasa tattalin arziki. Brice Oligui Nguema ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Gabon da gagarumin rinjaye, inda ya samu kashi 90.35 na ƙuri'un da aka kaɗa. Wannan nasara dai ta ba wa Nguema damar kasancewa zababben shugaban ƙasar. Nasir Sani na ɗauke da rahoto.
Dama dai tun kafin lokacin zaɓen an yi tasashen cewa Brice Oligui Nguema shine zai lashe zaɓen wanda ya kifar da gwamnatin shugaba Ali Bongo, wadda shi da mahaifinsa suka shafe shekaru fiye da 50 akan karagar mulkin Gabon. Oligui, wanda ya jagoranci juyin mulki a Gabon a watan Agustan shekarar 2023, ya lashe zaɓen shugaban ƙasar na ranar Asabar da kashi 90.35 na ƙuri'un da aka kaɗa, a cewar ministan harkokin cikin gida wanda ya bayyana sakamakon wucin gadi. Tsohon janar ɗin na soja ya bazama lungu da sako na ƙasar ta Gabon a yayin yaƙin neman zabensa, wadda hakan ya bashi damar tasirantuwa wajen samun ƙuri'u. Zababben shugaban a yayin yaƙin neman zabensa ya alkawarta cewa zai yi duk mai yiwuwa wajen inganta tattalin arzikin ƙasar ta hanyar faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga, wadda a cewarsa zai taimaka wajen magance matsalolin rashin aikin yi da kuma rage kaifin talauci a tsakanin al'ummar ƙasar.
Akalla mutane 56 ne rahotanni ke cewa mayaƙan RSF sun kashe a Sudan cikin kwanaki 2 da suka gabata a wasu jerin hare-hare da suka kai wanda ya ba su damar ƙwace iko da wani ƙaramin gari da ke kan hanyar Alfashir, birni na ƙarshe da har yanzu ke ƙarƙashin ikon sojin gwamnati a Darfur.
Shugaba Faure Gnassingbe na Togo ya amsa tayin ƙungiyar EU na zama mai shiga tsakani wajen sasanta rikicin da ke ci gaba da tsananta tsakanin dakarun gwamnatin Congo da mayaƙan M23 masu samun goyon bayan Rwanda. Ma'aikatar harkokin wajen Togo ce ke sanar da aminta da wannan tayi. Shugaba Donald Trump na Amurka ya yi amai ya lashe ta hanyar soke haraji a kan wayoyin hannu da kwamfutoci da kuma sauran na'urorin sadarwa da China ke shigarwa Amurka. Duk da cewa ta yi maraba da matakin, amma China ta ce babban abin da ya kamata Trump ya yi shine dawo da tsohon tsarin biyan harajin da ke tsakanin ƙasashen biyu. Kuma yasa Trump ke kwan gaba kwan baya game da batun laftawa ƙasashe haraji? Dr. Isa Abdullahi masanin tattalin arziki ne a Jami'ar Kashere da ke Najeriya.
Wannan matsala ta haraji da shugaban Amurka Trump yake ta kakabawa ƙasashe abu ne wanda tun kafin ya sa an mishi togaciyar cewa yana iya jawo wa ƙasarsa shi ma a ƙara masa harajin a wasu ƙasashe. Domin Amurka tana da ƙarfin tattalin arziki da na soja da sauransu, amma ba ita ce kaɗai mai arziki a duniya ba. Ilimi na Amerika da kimiyya da fasaha kaɗan ne daga cikin ilimin da yake duniya. Saboda haka in ana tunanin ƙasa wanda Allah ya hore mata arziki da yawan jama'a da kuma kimiyya da fasaha, China tana ciki. To dole duk abin da za a yi a duniya a bi ta a hankali. Saboda haka Amurka ba ƙaramin kuskure ba ne wannan haraje-haraje da shugaba Donald Trump yake ta ƙarawa, kuma ya ƙara ya jawo wa Amurka lalacewar darajar hannayen jari, lalacewar darajar kuɗinsu wato dala, da lalacewar kuma zuba jari a ƙasar. Duk abin da ya fara gani ne da ake ta marasashen cewa in yayi zai gani, in bai canja ba kuma ƙasar ita ma za ta ɗauko hanyar rugujewa a tattalin arziki da kasuwanci na duniya.
Kalaman Dr. Isa Abdullahi. Ukraine ta yi iƙirarin cewa mutane 34 Rasha ta kashe a birnin Sumi yayin hare-haren da ta kai da makamai masu linzami jiya Lahadi. Hare-haren da ke cewa sun kuma jikata mutane 117, wanda ke matsayin mafi muni da Moscow ta kai a baya-bayan nan. Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare sassan Gaza a wani yanayi da ake ganin matsanancin ƙarancin abinci da ruwan sha, sakamakon yadda ƙasar ta rufe duk wata hanya da za ta bayar da damar isarwa da Falasɗinawa agaji. Kan labarin wasanni kenan, ga kuma Nasiru Sani ya shigo, barka da isowa.
Tausan da aiki.
An gaishe ka.
Yawwa, labarin wasannin namu zai fara ne da maganar wato gogaggen ɗan wasan kafar wato ƙwallon kafar Najeriya Christian Chukwu, wanda ya rasu yana mai shekaru 74, inda hukumar ƙwallon kafar ƙasar ta ce ya rasu ne bayan wata fama da jinya da ya yi. Chukwu ya fito ne daga jihar Enugu da ke kudu maso gabashin Najeriya. Shaharar ɗan wasan dai, wanda shine jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Green Eagles ta Najeriya ta lashe cin kofin ƙwallon ƙafa na nahiyar Afirka wato AFCON kenan a shekarar 1980. Ya rasu ne 12 ga watan Afrilun wannan shekara da muke ciki a jihar Enugu din. Mutuwarsa tana zuwa ne kwana 20 bayan cika shekaru 45 da Najeriya ta lashe gasar cin kofin ta Afirka a shekarar 1980. Cikin 'yan wasan da ta lashe wato gasar ko kuma kofin na shekarar ta 1980 sun hada ne da suka riga mu gidan gaskiya, sun hada ne da Best Ogelegbe da Moses Effiong da Okechukwu Isima da Tunde Bamidele da Atubu da Mudashir Lawan da Martins Eyo. Sai kuma sakamakon wasannin da aka kara a ƙarshen mako na League League na ƙasashen Turai daban-daban. Inda Newcastle ya United ta zazzaga wa Manchester United kwallaye huɗu a raga, yayin da United din ta zarga ƙwallo ɗaya a ragar Newcastle United. Kafin wasan da mai horas da Manchester United ya ajiye mai tsaron raga kuma ɗan asalin Jamhuriyar Kamaru Andre Onana daga cikin dogar 'yan wasan da suka kara a wasan na yammacin jiya Lahadi. Inda Bayindir Altay ɗan ƙasar Turkiya ne ya tsare musu raga. Amma duk da wannan mataki, Manchester ta yi rashin nasara a wasan. Dalilin ajiye Onana dai shine rashin nuna kuzari wajen tsaro na raga, musamman a wasansu da suka kara da Lyon a ranar Alhamis da ta gabata a ƙasar Faransa a gasar Europa League. To a wannan mako, wato wannan sakamakon dai bai yi wa magoya bayan ƙungiyar daɗi ba, saboda sun yi tsammanin Bayindir Altay zai yi wato zai tabuka abin a zo a gani, amma har yanzu dai Manchester United din.
Tana a maki na 13 a kan teburin gasar Premier League da maki 38 a wasanni 32 da ƙungiyar ta buga a wannan kakar wasanni ta shekara ta 2024 da 25.
Haka.
Ƙungiyar Chelsea ta buga canjar da Ipswich Town inda suka tashi 2-2.
To ina ganin zamu dakatar da kai, muna godiya.
To sanda.
To bisa ga dukkan alamu mayaƙan Boko Haram na ƙoƙarin faɗaɗa hare-haren da suke kaiwa musamman a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Ko a cikin 'yan kwanakin da suka gabata, gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya yi kashedi a game da yadda 'yan bindigar ke ci gaba da ƙwace sansanonin jami'an tsaro, lamarin da ke ƙara haifar da fargaba ga zaman lafiyar al'umma. Kabir Muhammad Dan Bauchi ya zanta da Dr. Nazifi Wadda Salisu Mai Gatari, mai sharhi kan lamuran yau da kullum, domin jin yadda yake kallon wannan lamari.
Kamar yadda ka faɗa, maganar Maiduguri, a kwanan baya gwamnan da kansa ya koka inda ya nemi tallafin hukumomi cewa Boko Haram tana nema ta sake karɓe a jihar Maiduguri. Akwai matsala tsakanin jami'an tsaron Najeriya. Akwai abin da da Turanci ake cewa synergy.
Wato aikin gamayya, an samu ƙarancin haka.
To babu wannan a Najeriya.
To kana ganin me ya jawo haka?
Waɗanda suke guduwan ƙanana ne saboda ba a ba su haƙƙinsu. Sannan ba a ba su kayan aikin da ya kamata. Wani lokacin fa sai ka ga su waɗannan mutanen da ake yaƙa ɗin, waɗanda suka hana Najeriya bacci da ido biyu, su ɗin kayan faɗan da yake hannunsu ya fi kayan faɗan da yake hannun sojojin Najeriya.
Wannan barazana ta tsaro tana jawo koma baya sosai. Idan ka lura, gwamnatin jihar Borno ta yi ƙoƙarin gina wasu garuruwa da dama domin tabbatar da cewa al'umma sun koma daga gudun hijira. To kana ganin wannan wani irin tsaiko zai kawo wannan tsare-tsare na gwamnati?
Hannun agogo ne yake nema ya koma baya.
To Doctor, bayan ƙorafi da gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya yi, lamarin ya jawo cece kuce da har ya kai ma wakilan gwamnatin tarayya sun mai da martani. Me za ka ce?
Eh, ai ka san shi, in ka fahimci a siyasar Najeriya, shi wannan jawabin da gwamna ya ai ba zai wa hukumomin Najeriya daɗi ba. Domin su abin da suke magana ma sun gama da Boko Haram. Yanzu kuma ga gwamnan jihar da Boko Haram nan ne asalinta ya fito ya ce akwai matsala. To su kuma yanzu ministoci ba na 'yan Najeriya suke wa aiki ba, shugaban ƙasar Najeriya suke yi wa aiki, kamar haka ne.
To a baya bayan nan gwamnan jihar Borno ya yi zama da jami'an tsaro na sojojin ƙasa da na sama da kuma 'yan sanda da shauran dai jami'an tsaro. Kana ganin hakan zai iya haifar da ɗa mai ido?
Kwarai kuwa, ai dole ne idan ba a haɗa kan waɗannan mutanen yadda ka zana su ɗin nan ba, idan ba su haɗu sun yi aiki tare ba, to ba za a iya samun abin da ake buƙata ba a kan tsaro.
Kana ganin waɗansu irin hanyoyi ya kamata a bi daga ɓangaren gwamnati da kuma ita al'umma don ganin an kawo ƙarshen wannan lamari?
Hanyar da ya kamata a bi shine a ƙarfafa wannan wato hudda tsakanin wannan jami'an tsaro ɗin.
To, Dokta, daga ƙarshe, da yake aiki na tsaro ba na jami'an tsaro kawai ba ne, al'umma ma tana da irin gudumawar da za ta bayar.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Me za ka ce a kai?
In ka kula, magana ta gaskiya, magana Boko Haram da farko al'umma ta ba da gudunmuwa wajen yaduwar Boko Haram. Akwai lokacin da shugaban ƙasar Najeriya Jonathan Goodluck ya je Maiduguri, a fadar sarkin Maiduguri ya ce a fito da waɗannan yaran saboda an san su. Ya ce ku fito da yaran nan, za mu kwashe sojoji gaba ɗaya, duk wanda suke wannan abun ku sanar da mu a ɗauke su. Mutane suka ƙi, suka riƙa ba a wancan lokacin suka dinga ba su mafaka, duk da cewa wata mafakar da suke badawa suna tsoro ne dan idan ka faɗa ka ce ga kaza za su zo su kashe ka.
Tattaunawar Kabiru Muhammad Dan Bauchi kenan da Dr. Nazifu Wada Salisu Mai Gatari.